Kaɗan daga cikin manya-manyan illolin da istimna'i ke haifarwa ga lafiyar ɗan adam. Istimna'i, wanda ya aikata istimna'i kuma ya zo ya aure, yakan kashe ƙwayoyin halitta, namiji ko mace. Abu na biyu, macen da ta aikata istimna'i kan buɗe mata gabanta ta zama ta buɗe, buɗewar da za ta daɗe ba ta matse ba. Saboda lokacin da ta aikata istimna'i akwai abubuwan da take aikatawa da hannunta, akwai abubuwan da duk take aikatawa domin ta jiya wa kanta, ta biya wa kanta buƙata. Namiji kan fitar masa da ƙuraje a gabansa, kan ɗaɗe masa kan azzakarinsa ya zama ya yi ja, ya yi wani irin kala, ya ƙanƙance. To duk wannan aikata istimna'i kan jawo wannan. Shi yasa muke ta gaya muku, in dai istimna'i ne, kai haƙuri ka daina aikata yi, saboda zai zuba maka cututtuka a jikinka ka rasa gane kansu. Yau kana da lafiya, gobe ka da lafiya. Yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.